Watan Ramadana wata ce mai albarka wacce ɗumbin al'umma musulmi sukan fafutuka ganin cewar sun yi duk iya ƙoƙarinsu domin kyautatawa da kuma cike wa'innan kwanaki 30 da kyawawan ayyuka na lada, kama daga sadaka, sallah, zakka, umra da ma wasu nau'ukan ayyuka daban-daban, har ma tallafawa gajiyayyu ko ma marasa ƙarfi. Wannan ƙungiyar ta Sarauniya Aid Foundation, wanda Bilkisu Ahmad Garba ke shugabanta, kamar yadda ta saba a duk shekara takan tallafawa marasa ƙarfi da abin da za su samu sa a bakin salati. Daga cikin waɗanda suka yi nasarar samun wa'annan tallafin sun bayyana wa Jakadiya TV irin farin ciki da suke ciki sakamakon samun wannan tallafin.
Sunana Hurera Muhammad.
To, me aka kawo miki?
An kawo mini shinkafa ne.
To, ya kika ji da wannan shinkafa da aka kawo miki?
A gaskiya na yi farin ciki, na gode, Allah saka da alheri.
Shin akwai wata tallafi da aka kawo miki tun da aka kama azumi banda wannan?
Eh, sun kawo mini ranar, sun sake kuma kawowa yanzu.
Yanzu sun kawo miki kafa na Allah sarki.
Eh, kafa na biyu kenan.
To, ya kika ji?
Gaskiya na yi farin ciki, na yi godiya. Na yi farin ciki sosai.
To, masha.
Hauwa Umar.
To, Hauwa, gashi an kawo miki tallafi na Sarauniya Aid.
Ga wancan, ga wannan, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ku kuma.
Ya kika ji da aka baki?
Gaskiya na ji daɗi, ba ƙaramin jin daɗi ba wallahi.
To, a baya akwai wata ƙungiya ko gidauniya da ta kawo muku wannan tallafi?
A'a, wallahi ba.
Allah sarki.
Tunda muka shiga wannan hali dai ba wanda ya taɓa kawo mana, ba na ba yanzu.
To, mun gode.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Wannan ƙungiyar dai ta Sarauniya Aid Foundation a bana ta ƙara faɗaɗa yanayin tsarin taimakon. A kowace rana sukan ba da tallafi ga mutum 30. A bana sun tallafawa kusan mutum 60 a kowace rana. Bisa alamu dai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Bilkisu Ahmad Garba da ke zama shugaban wannan ƙungiyar ta shaidawa Jakadiya TV silan ba da wannan tallafin a wannan wata mai albarka kamar haka.
Sunana Bilkisu Ahmed Garba, an fi sani na da Sarauniya. Gaskiya silata na farko guda biyu ne. Na farko, na haɗu da matan da ba ta iya ciyar da 'ya'yanta abin da za su yi buɗe baki. 'Ya'yan ma ba masu azumi ba ne, so almost throughout the day sukan zauna da ba abin da za su ci da yunwa. So ita ne dai motivating factor na da ya sa na fara abu nan. Kuma ina fatan sila na biyu kuma ina yi domin mahaifina wanda ya rasu jiya, ya cika shekara 10. And da fatan kuma Allah ya karɓa ya bashi ladan a wannan a kabarinsa.
Duk da cewar mabukata suna da yawa, amma kowanne da irin nashi nau'in buƙatar, kamar yadda malamai suke kira ga al'umma musulmi a ci gaba da tallafawa marasa galihu, ganin da yawa daga cikin al'umma wasu ba su da abin da za su sa a bakin salati. Awwal Bubbo, Jakadiya TV, daga Yola.